Kuma ya zam baka jahilci addininka ba. Mai Madarikin Salikin na bayani akan jahilci ma kala biyu ne, kuma dukkaninsu jahilci ne. Akwai jahilci na adamul ilmi, baka da ilimi, jahili ne kai. Akwai kuma adamul amal, baka yi aiki da iliminka ba, shi ma mai jahilci. Domin murjiradin ilimi dan adam yana yin sa ne dan me? Ya amfane shi. In aka yi shi ba dan amfani ba, ai ba ya zama jahilci kuma. Shi sa daga lokacin da ka waye gari a matsayinka na dan adam, ka waye gari ka tarar cewa kai iliminka ka sani baka aiki da shi, jahili ne kai. Idan kuma iliminka baka san shi ba, ka fahimci abu a bebe, jahili ne kai. Idan kuma kai ka waye gari kana ɗaya daga cikin wannan jahilcin, baka gurin. Don babu wanda zai shiga aljanna sai mai ilimi. Don mai ilimi shi kaɗai zai shiga aljanna. Barin ƙara maimaita ta. In kaga ka shiga aljanna kana da ilimi, Allah bai tanadi aljanna domin jahilai ba. Amma kuma jahilcin, akwai jahilcin aiki. Ka sani ka ƙi aiki da shi. Akwai abin da shaidan bai sani ba ne? Ya sani. A gaban sa aka halarci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk ayar Qur'ani da ta sauka, shaidan ya san ta sauka, kuma ya san aiki da ita daidai ne, amma kuma ƙin yin aiki da su ya mai da shi jahil. Domin Allah ya ce yana karɓar tuba ga waɗanda suka aikata zunubi, amma mai bijahala, akan jahilci. Shi yasa Fudail ibn Iyad yake cewa duk mutumin da ya aikata zunubi, ya ce ya aikata shi ne akan jahilci. Shi yasa suke cewa ya ishi mutum ilimi ya ji tsoron Allah, kuma ya ishi mutum jahilci ya saba masa. Kafa bil mar'i be ilman ay yakhsha Allah, wa kafa bihi isman jahalan an me ay ya'ti shi. Ya isa ɗan adam a ce jahili ne ya saba Allah kawai, dan saban Allah jahilci. Haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake faɗa, ya ce Allah wa illa tasrif anni kai da hunne, ce asbu ilaihinna wa akum min jahilin. Zan zama jahili in na aikata irin wannan aikin. Kenan inda zai biya tasu ya zina, jahilci. To daga lokacin da ka waye gari ka ga cewa iliminka a matsayinka na bil'adama yana ɗora ka akan daidai, kana da ilimin kuma kana aiki da iliminka, to kana gurin. Idan kuma ka waye gari kana iya saɓawa abin da ka karanta a ƙur'ani, wallahi bari ba ku wani labari ku fahimci yadda sahabbai suka fahimci karatu. Akwai wata mata sai take zargin wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewar ya ci mata fili. Aka kai ƙara gurin khalifa. Khalifa sai ya zo ya ce da shi a kirawo shi. Ka ci wa wancan fili? Ya ce kamar ni in ci wa wancan fili bayan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana cewa duk mutumin da ya cuci wani daidai taƙi guda na fili, Allah zai ɗora masa daga wannan filin sai an haƙo har ƙasan bakwai gaba ɗaya ɗora masa ita a kansa ranar tashin alƙiyama. In ji manzon Allah ya faɗi wannan maganin aikata wannan. Sai Umar bin Khattab shine khalifa, sai ce to bana buƙatar wani shaida bayan wannan. Kinin baya buƙatar a ce da shi yayi ko bai ba, tunda yana da ilimin wannan hadisin. To ya san ba yanda za a yi ya san manzon Allah ya hana abu kuma ya zo ya aikata shi. Wannan shine ilimin da ake buƙata a wurinka. Ashe kenan dalilin yin ilimi da karatu kawai abu ɗaya ne, shine ya zama cewar an yi aiki mai da shi. Shi yasa a da in aka ce wani hafizin Alƙur'ani ne ake ƙaddara shi. Ba ana ƙaddara shi ba ne saboda mujiradin yana iya rera karatun Ƙur'anin. A'a, ana ƙaddara shi ne saboda ana tunanin ya yi aiki da Ƙur'anin gaba ɗaya. Idan kuma mutum ya yi aiki da Ƙur'ani gaba ɗaya, ka faɗa min wani guri yake da shi a jikinsa wanda za ka iya taɓa shi.
Ya fi ƙarfinka.